Na same ku lafiya?
Lafiya lau.
Madalla. To, wai na zo ne in ɗan gogoge gurin, in ɗan shashshare.
Ba ka ga gurin a tsaftace yake, ba ma buƙata. Ka je, idan muna da buƙata za a kira ka.
In daɗa shashsharewa, in daɗa goggogewa.
Ka je waje, za ka iya gyara na waje.
To ina ka je min da mota?
Wallahi Alhaji, ina zaune, Rabi ce ta kira ni a waya. Da ta kira ni a waya sai na fuskanci kamar a fusata take. Da ita sai man ba lafiya ma, ni kuma na ka samu natsuwa, ni ma na fita daga hayaci na. Kawai na rintinin mota kawai na tafi. Wallahi.
Shine kuma ka rasa guda me zaka tafi sai da mota ta?
Ai Alhaji, ni akan soyayyar Rabi wallahi ta kuda in dai buƙata ta biya, to rai ba a bakin komai yake ba.
Me kuma ya faru yanzu?
Rabi'u ce ta kai Mudi ta sa 'yan sanda suka kama shi. Shi kenan fa hawan jinin inda ya tashi.
Akan me to?
Wai makaroni da taliya.
Taliya da makaroni kuma? Haba Habiba, ai tafi ƙarfin haka.
Ai ba abin da ban gaya mata. Bayan da ban yi da ita ba. Ce ki bar wannan magana, ki bar wannan magana, amma ta ƙeƙashe ƙasa ta ce wallahi ita sai ta yi. To yanzu gashi nan ta sa inna tana ciki hawan jinin ta ya tashi.
Kashi ba masa yanga. Nan da ga mace ta ci kwalliya tana tafiya tana ɗas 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 ɗas, amma da ciki ya juya tana shiga ban ɗaki tana zama kan ɗan tangarɗa saka je fus fus fus, tana ta juya ta fita. Ai ba yanga a harkar nan. Ai kirarin kashi zubar ka samu lafiya. Eh, kashi kenan. Eh, zubar ka samu lafiya.
Ni dai kan ban san abin da ya zame ni ba wannan abu. Gaskiya abin nan dole amma yi nazari wallahi. An tafi da Abbas. Tun da aka tafi da shi har yau ba wanda ice ga labarinsa, ga inda aka kai shi. Kila ma shi ma sun kashe shi. Sannan Mudi ma sun zo sun tafi da shi. Yanzu saboda Allah da Annabi shikenan ni ƴaƴana duk sun lalace. Kowa ya kama gabansa, an tafi min da su. Saboda Allah, a gaskiya wannan abu ba zai yiwu ba.